على نبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai alkhairi mai albarka domin gudanar da ainihin karatuttuka na addinin Musulunci. Ubangijin Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya biya mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya shige mana gaba. A yan uwa, dan yi magana ce akan abun da na ga wasu suke turowa ko suke magana akan cewa tauhidi, tauhidi, tauhidi. To tauhidin ku da namu akwai bambanci. Mu tauhidin mu nau'in sa daban, tauhidin ku nau'in sa daban. Yadda ku kuka fahimci wasu hadisai da kuma yadda kuka fahimci wasu ayoyi, to ku ƙoƙarin dakule su kuke yi da murɗa su kuke yi, ba yadda ayoyin suke gudana kuke amfani da su ba. Shi yasa muke ganin yadda ku damu idan mutum baka son mutum, an fahimce ka kai ba mai son mutum ba ne, to kullum kana ƙoƙarin kaskanta mutum ne. To ko da ka yi magana a kan shi, to sai a ɗauka kai da mutum ainihin ma ba su dake ba. To mu muna tuhumin ku cewa ba ku son annabi. To kuma sai kasance kullum duk wani girma ko duk wani matsayi da aka bashi, to ba ku bukatun wannan matsayi. Ai babu mai jayayya da ku akan cewa ba a neman taimakon Inyasi, ba wanda yake gardama da ku ba a neman taimakon Ahmad Tijjani, ba a gardama da ku wajen cewa ba a neman taimakon wani bawa daban face Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzon Allah. Wannan shine hujjar mu. Manzon Allah dole mu nemi taimakonsa, neman taimakonsa na nan akan mu, da mu iya neman taimakonsa a duk lokacin da muke buƙatar neman taimako a duk a gurin Ubangiji ta'ala. Mukan iya zuwa gurinsa mu kama kafa da shi kuma ya taimaka mana. Cewa ba a neman taimakonsa kuskure ne, tunda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana: "Inna ma waliyukumullahu war rasuli." To kaga, "Inna ma waliyukumullahu war rasulihi", su waye? Waye? Wa inna Allah, ku sani lalle Allah nan, inna ma waliyukumullahu, ku sani Allah nan, idan ku inna ma waliyukumullahu war rasulihi, ba ku da wani maji wanda za ku nemi wasu wani abu a gurin shi face Allah da kuma manzonsa. To cin Allah ya faɗi haka, sai kai ka zo ka ce min haka, cin ba tauhidi ba. To kai ka fahimci da kamar ma Qur'ani ma gera kenan. Wannan kuma yadda ya usulubin magana, yadda ya faɗi magana a ciki akwai reni. Da babu reni babu wani magana. Allah dai ya taimake mu kuma ya gafarta mana kuma ya daura mu kan daidai. A damu addinin nan mutum ya yi duk iya abin da ya fahimta. Ba za ka bar kai magana akan abin da baka fahimta ba ko baka san ba. Kai magana akan abin da Allah ya fahimtar da kai kuma ka auna shi da ma'aunin kwakwalwarka ga yayi daidai. Ba wai kawai abin da ya bi son zuciyanka ko fahimtar malaminka ko fahimtar wani malaminka ko akidanka ba, ba haka ba ne ba. Dole mu nemi taimakon Allah kuma dole mu nemi taimakon Annabi Muhammad, tunda Allah da Annabi suna haɗe. Bayanin da na yi, Allah da Annabi suna haɗe, ba a raba su. Duk wanda ya ƙoƙarin raba su yayi ƙoƙarin shirka. Wanda yake ƙoƙarin haɗa Allah da Annabi shi yake ƙoƙarin menene? Ainihin tallata tauhidi da kuma yaɗa tauhidi. Duk mai ƙoƙarin raba Allah da Annabi to shi yake ƙoƙarin menene? Raba ainihin tauhidi. Ba magana zaka zo ka ce mana kaza yayi kaza don wata aya ta sauka an ce Annabi kaza, ba da Annabi ake yi ba, da kai ake yi, jahili. Ba ku fahimtar menene ma yaren Qur'ani ko menene manufan Qur'ani ba. Kawai abun da ku kuka fahimta shine kuke ganin daidai. Wannan shine a magana da nake so in faɗa na yau daren yau. Amma a cikin wannan maganar da zan yi, zan jefa tambayoyi guda shida ko bakwai. Ba wani dogon muhadara ko wani abu da ni ba. Dalili da ina jin bacci, wallahi bacci na damuna. Amma ina son in faɗa mana ko in faɗa ma wasu su san da cewa idan ka fito ka yi da mutum, ka fito ka yi da mutum ba tsoro. Mu ba mu tsoro a cikin zuciyarmu, tunda duk abin da muke yi don Allah, don Annabi ne. Allah kuwa zai taimake mu, zai kare mu da kaidin kowa da munafurcin kowa. Ba mu fitowa mu fito don mu ci mutuncin mutum Ko don mu ci zarafin mutum, Allah kuma ya hana mu aikata wannan, ko mu zagi mutum saboda mu more, wallahi ba haka ba. Da mu fito ne kawai mu nuna, mu faɗa ma mutane ko mu faɗa ma kawai ko mu tunatar ma al'umma cewa abinda wane kaza yake ko fahimtar sannan gurguwan fahimta ce, fahimta ce wanda ba ta kan daidai, ba ta kan tsari. Ga fahimta mafi kyau, mafi daidai, mafi tsari, mafi rinjaye, mafi alkhairi wanda za ka zuwa ga aljanna. Wannan shine abin da mu kullum muke ƙoƙarin faɗa ma al'umman Annabi. Ba wai muna ƙoƙarin ainihin cin mutuncin malamai ko cin zarafin su ko cin zarafin ƙungiya, wannan ba shi ba. Wallahi babu wannan ma a cikin raina ne. Kar ka ɗauka ko don ina kushe Wahabiyya, Izala, Salafiya, ka ɗauka ko na ki jini su. A'a, ni wallahi ba ina kushe saboda na sane su har cikin raina ba. Wallahi ina ɗan son su kaɗan. Ni duk mutum da ya ce la ilaha illallah, kuma na ga yana sallah guda biyar, kuma na ga yana hajji in yana da iko, kuma yana ba da zakka idan yana da dama, kuma na ga yana azumi, to wallahi ni ina son sa, ina ƙaunarsa, kuma ba na buƙatar wahala ta same shi. Ina son jin daɗi ta auku a gare shi, ta same shi, mu ji daɗi, mu walwale, mu samu mu yi san Allah. Don da jin daɗi, in mutum bai da kwanciyar hankali, ba zai samu dama ko iko ya karatu ba, bare har ya karantar, har ya siya ya fahimci wani abu, har ya fahimtar da wasu. Ma ga Allah ya umarce mu duk abin da ka fahimta, ko da aya ne, Annabi ya ce mana ballighu, ku sanar da dukkan abin da kuka sani. Qur'ani kuma ya ce mana idan ka sani abu ko ka san aya ƙwaya, aya guda ɗaya, ka yi ƙoƙari ka sanar wa mutum. Idan baka sanar ba, to Allah zai yi fushi da kai. Wannan ayan Qur'ani ne take faɗa mana haka. Don haka, yan uwa, mu yi ƙoƙari duk abin da ka sani, kar ka rena kanka, kar ka kaskantar da kanka, ka fito ka yi bayani akan fahimtar da Allah fahimce, kuma banda son zuciya, banda son zuciya, banda son zuciya. Yawwa. Duk abin da mutum ya sani ya fito ya sanar da mutum. Yawwa. Tambayoyi da nake so in jefa ma Wahabiyya, ina kamar na taɓa yin su tun bariya. To, don maimaita su bana ma. A yan uwa Wahabiyawa, ga tambaya da nake so in jefa muku, wai shin don Allah don Annabi, me yasa daga cikin ku ake samun nabi daga malamin ku zuwa jahilan ku? Shin me ya haifar da wannan? Kuma me sanadiyan haka? Me sanadiyan kawo irin wannan usulubin cikin tafiyan ku, cikin makarantun ku? Kuma bayan kun san haka ba daidai ba ne, kuma kun san gaskiya, kar ku dawo Ahlul kitabi, ku dawo mutane masu ɓoye gaskiya, masu ɓoye ilimi, kamar yadda Allah ya gargaɗe su a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Bakara, ko yake ta cikin Suratul Bakara. Me yasa Allah yake ce musu kun san abu? Wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaba afala takunu taqilun. Ko kun san abu, amma kuna faɗa mutane ku aikata aikin alkhairi, amma ku kun manta da kawunan ku. Gashi nan kuma ba za ku iya fitowa ku ce mutane ga gaskiyar maganan ba. Me yasa ku a cikin ku da ku da malamai ku ake samun masu kaskanta Annabi? Kuma me dalili haka? Me usuli ka daga gurin waye aka samu wannan? Don Allah, tambayar mu guda ɗaya kenan. Tambayar mu ta biyu, me yasa kuma kun iya, me yasa kuke son yin sharri wa al'ummar Annabi Da kuma kazafi da kage. Ku zauna kawai sai mutum ya kago abu ya yi sharri wa mutum, kuma bayan kun san haka babu kyau. Allah ma ya hana mutum ya je ya dinga jin wala tajassasu wala tanajassu, ko kada ku je ku dinga sauraron bayanin mutane, kuma kada ku dinga binciko abin da bai dame ku ba, ko ku dinga yin karya, ko ba kun san karya haramun ne, karya tana cikin kaba'irori na haramun. Me yasa a cikin ku ake samun mutane masu karya su kuma su yi rantsuwa da Allah kuma akan karya? Me yasa sai a cikin ku? Me yasa? Tambaya da farko, me yasa a cikin ku ake samun makiya annabi? Kuma me yasa a cikin ku ake samun masu raina annabi? Duk wannan tambaya kwa ɗaya ce. Kuma me yasa ake samun wa'innan a cikin ku? Tambayar mu ta uku shine, kuma me yasa ku Izala kuke raina manyan mutane? Duk mutum da yake da daraja, da yake da girma, yake da ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya san masa wata izza, kamar yadda Allah ya ce, "Innal izzata lillahi wa rasulihi wal mu'minuna walakinnal munafiqin." Shin kana cikin munafikai da yasa duk mutum da ya samu ɗaukaka sai kai ƙoƙarin kushe shi, ka musanya ayyukan shi masu kyau zuwa aiki mara kyau, ka ɗauki ayyukansa mara wannan ya misa a cikin ake samu masu canja wannan abubuwan? Me yasa? Me yasa ake samu? Kuma raina manya da kuma kaskanta matsayin mutum, ba wai iya mu ba, har ya ku ya kuma wannan gorin mun goranta muku a cikin kuma kuna ainihin rushe sauran ku. Me yasa kuke haka? Yawwa, tambayar mu ta huɗu, me yasa kuke son rarraba masallacin ku, kuma kuna raba su ba kan ka'ida yadda Allah da Annabi suka so a raba ba? Irin rabuwan ku ya danganci irin rabiyan da munafukai suka yi a zamanin Annabi, wadda masallacin da Allah ya kira ta Masjidil Dirar. Me yasa ku kuke son rarraba masallacin ku, kuke neman mulki na duniya da jin daɗin duniya? Kuma bayan kun karanta Qur'ani, jin daɗin duniya da dukiya da 'ya'ya ma fitina ne, matsala ne, amma me yasa ku so wa kanku wannan abu? Innama amwalukum wa auladukum fitnatun. Lalle mun sani Allah, duk wanda ya ce kana son dukiya, kana son ƴaƴa, kana son mata, kana son menene, wannan ya raina maka, tunda Allah ne ya sa sha'awar a cikin zukatan al'umma. Yace, "Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qana'ir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab." Mun san wannan Allah ne ya sa shi a cikin zuciyar kowa. Don mun ce muku haka ba haka ba, wannan mun riƙa kamar idan mutum ya ce maka son dukiya kamar ya, amma me yasa ku kuke son matsayi da mukami, ko rayuwar duniya ta rufe muku ido? Kuma sai ka gani mu ɗan ɗarikan nan, wallahi alhamdulillah, ba mu neman mulki, ba mu neman izza, ba mu faɗa akan wani matsayi mu kai da kawowa, amma sai ga Allah kuma sai ya dinga ɗaukawa yana ba mu. Sai ku je ku fita can wahala, sai kuma kaga Allah ya zo ya same wani daga cikin mu ya bashi, sai kuma hasada da gaba ta shigo a cikin al'amari. Me yasa kuke haka? Me yasa kuke haka? Tambayoyi ne masu sauƙi, tambayoyi ne ba na zagi ba, ba na gaskanci ba, ba na wannan ba, tambayoyi ne masu sauƙi kawai na fahimta. Me yasa a cikin ku ake samun masu irin wannan abu? Me yasa? Kuma bayan kun karanta a Qur'ani duk wa'innan ni'imomin da Allah ya ba mu, sai ce mana, "Qul yunabbi'ukum bi khairin minkum inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan wa ridwanun fiha abadan wa azwajun mutahharatun," ko in bai tsallake wani abu, wa ridwanun min Allah. Amma me yasa ku kuke kwaɗaita ma kanku rayuwar duniya, kuke manta lahira? Me yasa ku duniya ta rufe muku ido ta dame ku? Kuma tambaya ta ta ƙarshe, kusan ta ƙarshe, ko da take kusa da ƙarshe, na gayyata ku na cewa da ku yi wa'azin kasa ko da ku yi babban wa'azi na ainihin Cika ainihin Izala shekara 40 ne ko 40 da nawa ne? Don Allah, don Annabi, Izala, ina kuka samu wa'azin kasa a cikin musulunci? Ina kuka samu taron wa'azin kasa a cikin musulunci? Ku fito masallaci, ku naɗa ɗan agaji, ku naɗa limamai, a shiga anguwanni a dinga nema muku fi sabilillahi, mai cokali ta kaɗa, mai faranti ta kwaɗa, mai menene ya kwaɗa, mai menene ya kwaɗa, a taimaki fi sabilillahi saboda za a je a yi da'awan kasa. Don Allah, wai ni ina ita wanda to mamu, ina kuka samu maulidin kasa? To ku ina kuka samu da wa'azin kasa? Har ma da yin yanzu kuma kun ki yin birthday Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda maulidi, amma da ku yi birthday wa'azin kasa. Anya katun a tafiyan ku ba ku tafiya kuna warwarewa kuwa? Ba ku tafiya kuna warwarewa kuwa? Kuna tafiya kuna warwarewa. Kun hana al'umma Annabi yin maulidin kasa, amma kuma ga ku kun zo za ku yi wa'azin kasa har da ma yin birthday kasa. Yanzu birthday za a yi, ana gayyatar mutane za a zo a yi birthday kasa. Kai Izala, a ji tsoron Allah. Ka kirkiro bidi'a ka rataya kanka, sannan wani kuma in ya zo kuma ka mai da bidi'anka addini na samun lada, sai wani kuma in ya kirkiro wata bidi'ansa da nufin ya samu lada, wadda ma ta samu asali tun a magabata, da yawa sun yarda da wannan bidi'an, suka ce madalla ni'matun bi hadhihi bid'atul. To a ina wani malami daga cikin malaman salafiyya ko ahli sunna ko waye ko malamin maghrib ko malamin ina wani ya taɓa cewa madalla da ni'imatul da'awatul izalatul kasa? Babu, babu ba inda ake maganar da'awan ku ta kasa. Ina kuka samu da'awan kasa? Don Allah, don Annabi, ina kuka samu da'awan kasa? Muna buƙatar hadisin da'awan kasa har da yin birthday da'awan kasa. Wannan hadisin ita muke buƙata. Don Allah a ba mu ansa, a ba mu ansa fa kawai, ansa muke bukatun da'awan kasa. Kuma kun hana mu yin wa'azi, kun hana mu yin taron maulidi, kun hana mu yin taron suna da safe. Kun ce bid'a ne, ba hadisi ba aya. Mun ji ba hadisi ba aya a fahimtar ku. To mu kuma ga namu yanzu, a ina kuka samu waliman suna da yamma? In ko har kun samu waliman suna da yamma, to mu ma abun da ya yi sa kuka yi waliman suna da yamma, to mu ma shi ya sa mu muka yi taron suna da safe. Abun da ya saka ku kuka yi, inda kuka samu hujjan yin waliman suna da yamma, to mu ma hujjan ita ta ba mu dama mu yi wa'azi, mu yi taron suna da safe. Tambaya ta kusa da ƙarshe ko tambaya ta ƙarshe, me yasa kuke kafirta al'umman Annabi, kuna tsine musu, kuna kafirta su, kuma bayan Allah ya hana idan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ji kalmar nan fa ita take da girma da daraja. Mutum da ya taɓa faɗanta ko da kafiri ne ba, ana tunanin a kiyama idan aka shigar da mutane wuta suka ci azaba, suka ci azaba, akwai lokacin da faɗan wannan kalmar zai mai amfani. Sai bayan na faɗi ashhadu an la ilaha illallah, na yi sallah, na bar shirka, na bar wani abun da duk bai da kyau, ina aikata dukkan wani abu, na yarda da kaddara, na yarda da dukkan abun da musulunci ta ɗora ni, abun da zan iya ɗauka, don ba kowa zai iya cika umarnin musulunci ba sai annabawa da waliyai. Haka ne? To amma me yasa za ka zo ka kafirta ni? Ka san na fi ka iya karatun Alkur'ani, na fi ka iya karanta hadisi, na fi ka iya karatun fiqh, na fi ka iya karatun nahwu, na fi ka iya karatun tajwidi da balaga. Kai, dukkan wani karatu idan ka zo gurina kai almajiri ne, a misalance ba ni ba, ina nufin malamin mu kenan. Ka san wannan, amma sai ka zo ka riƙe dace ga ƙarshen mu su kafurai ne, mushrikai ne. Shin ka san illan kafirta mutum? Idan ka kafirta mutum, kafircin ya je yawo, ya yawo daga sama kasa, bai ga inda zai makale ba. Shin ka san zai koma kanka da shi da sinuwa? To shi yasa kaga ba mu sallah a bayan ku, don da mun kun riga da kun kafirta, mun san kuma mu musulmai ne, kuma an ce duk wanda ya kafirta mutum ko sine wa mutum, to idan sinuwan ta zo ta yawo, ta yawo, ba ta ga inda ta zauna ba, to Da ta zo ta zauna ne a kanka. To idan ta zauna a kanka, to kaga kai haramun ne, ba a bin kafiri sallah. Kaga shi yasa ba zan je ka sallah ba, shi yasa haka da yawan mu ba mu sallah a bayan gala. Saboda wannan abu, me yasa kuke kafirta al'umma Annabi musulmai? Don me? A ina kuka samu hujjan kafirta su? Wace aya ne ta zo da salon kafirci kuma ta kafirta musulmi karara? Kamar misali yadda أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين. Ka faɗa mana aya yadda Allah ya ɗauko ta kuma ya yi ta karara kan musulmi, ba ya kayyade ta kan mutane masu aikata wani abu irin nau'in kaza ba. Ai akwai mutane da musulmai ne kuma suna aikata shirka, suna aikata kafirci, wannan haka yake. To kuma ka san ba na aikatawa. Ka ki ka min sharri, ka min ƙarya, ka min kage, ka min kazafi, ka min, ka min, ka min, kuma ka zo ka kafirta ni. Kafirci back to you. Ba ruwanmu. Mu ne musulmai da mu da malamanmu da iyayenmu. Mu ba kafirai ba ne, ko mu ba mushrikai ba ne. Tunda baka fi mu sanin addinin ba, baka fi mu sanin da'awan ba, baka fi mu sanin me a cikin musuluncin ba. Ba ta inda za ka zo ka zauna da mu akan matsalar addini ka tafiye muka hana mu numfashi, ka san wannan babu shi. Kuma mu ba ribibi ba hayaniya, a nisi da a baka amsa. A nisi da a ci da a nisar da kai, a baka ilimi cikin ilimi ka sha ka koshi. Yawwa, ɗan uwa, ban yi tsammani ba din kai kamar haka ba, amma yau maganar ta zo da yawa. Kaskanta mutane wannan ba hali mai kyau ba, kafirta mutane ba hali mai kyau ba, rena manya ba hali mai kyau ba, karya, sharri, wannan duk ba abu ne mai kyau ba. Kuma ya kamata ɗan uwa mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu gera zukatanmu da Allah, kuma mu dinga tausaya ma junanmu, mu dinga kiran alkhairi ya auku wa mutane, kar mu dinga kiran sharri ya faɗa da kansu. Kiran sharri ga mutum babu kyau, kiran alkhairi wa mutum shi yafi kyau. Ya kamata malamai yanzu a daina, a koma karantar da mutane abin da ya dace, abin da ya dace, a daina haɗa, a daina kulla gaba tsakanin mutane. Mu kiyaye Allah, mu ji tsoron haɗuwar mu da Allah. Amana fa, babu wanda yake da amana wanda aka rinda ya amana babba kamar malami. Yanzu wani malami, wasu al'umma rubudu da yawa wallahi sun mai da hankalinsu a kan shi, duk abin da ya faɗa sun ba shi amanar rayuwarsu. Mutum da ya baka amanar ranci da rayuwanci, ya sallamar maka da komai, kuma ka zo ka ci amanarsa, ka jefa shi a halaka ko a wuta. Malam, ta yaya ka fuskanci Ubangiji? Ta yaya ka sadu da Allah? Wala mu ji tsoron Allah. Amanoni da aka bamu, ko amanoni da muka ba ku mu masu neman ilimi, ko mu jahilai, ko mu almajirai da muka ba ku, ku malamai, ku ji tsoron Allah, ku faɗa mana gaskiya, banda son kai, banda son zuciya. Don Allah, don Annabi, muna roƙon malamai da ku ji tsoron Allah, ku faɗa mana gaskiya. Ittaqillah, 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 ulama'ul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka, don rufe magana ta da ƙarshe da wata magana ce guda ɗaya. Ɗan uwa, ruwa ya gagara, ruwa ya gagara. Hadari ta zo kamar da ta zo sai ta wuce. Wallahi, maimaita sabo na raina Annabi shi ma yakan iya kawo mana damuwa ta wani gurare da yawa. Duk da malamai sun ja kunne akan cewa a daina maimaita maganar da bata dace zuwa ga janibin Annabi ba, Allah yakan jarraba ku da kowane iri. Yanzu ka duba buhun shinkafa gudu ɗanye 26,000, kwanon masara naira 600, kwanon shinkafa naira 1,400 ko da 500. Ciyawa na ta bushewa har yanzu, muna yau 13 ga watan 5, amma har yanzu Babu inda shanu zai je ya ci abinci ya ƙoshi, ba inda za ka samu an yi shuki ya fita ɗaya. Don mu ji tsoron Allah, mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, mu tuba, mu yawaita istighfari, salatin Annabi, addu'o'in roƙon ruwa, mu fita itikafi saboda mu je mu roƙi ruwa, saboda al'ummar Annabi za su galabaita, duk da ma Allah ya tausaya mana, mun san da shi mai tausayi, wallahu ghafurur rahim. Don Allah in ya toshe nan yakan iya buɗe nan. Amma na dai mu sani, wallahi rashin samun ruwan nan babban illa ne, kuma dole mu koma wa Allah. Hadiri da ake ga ake wasan nan, ya hadiri ya ɗauri ya watse, ya ɗauri, wallahi akwai wasu da suke zaune suke ta istighfari ne, sai yana ta roƙon Allah. To don albarkacin su da istighfari nan ne ma yasa muke ganin hadirin sai ya wuce. Da ba su yi su ma, na rantse da Allah sai a kwafta rana yanzu ka ji yadda ake bala'in zafi, kana kwance a waje, amma na rantse ma da Allah kamar cikin oven da biredi aka saka ba bayan an gama gashin biredi. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu fito mu nemi ruwa, mu roki Allah, mu gyara ayyukanmu, mu tsarkake zukatanmu, mu cire hassada da gaba da kiyayya, mu daina raina manya, mu daina kafirta musulmai, mu daina dukkan wani kaba'ira da bata da kyau, mu rabu da ita. Ba huruminmu ba ne, ba aikinmu ba ne. Mu abin da ke gabanmu shine tausasawa da girmamawa da mutuntawa. Shine aikin, shine abin da ya kamata mu sa a gaban al'umma. Don haka za mu dakata haka, ku tashi mu nemi ruwa, mu yi addu'a. اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ka ba mu ruwa, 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 Allah ka kawo mana sanyi albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Allah ba don ayyukanmu ba, Allah ba don halinmu ba. Allah ka tausaya mana don kai mai tausayi ne, Allah kana tausaya mana. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Allah ka albarkace mu, Allah ka kawo mana ruwa albarkacin kamsus salawati, wato asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, shafa'i da witri. Allah albarkacin ruku'un mu, albarkacin sujudan mu, albarkacin zaman tahiyar mu, albarkacin salatin Annabi da muke yi safe da maraice, albarkacin istighfari da muke yi safe da maraice, albarkacin hailala da muke yi safe da maraice. Allah, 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 kar ka sa mu cikin masu kunya, Allah kar ka kunyata mu. Allah ka albarkace mu, ya Allah ka ba mu ruwan sama mai sanyi, mai sauƙi, daidai da mu wanda zai ishe mu. Allah ruwa daidai da mu. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin musulunci. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka wulakanta duk mai son wulakanta ɗan adam musulmi mumini ko mai son wulakanta addinin mu, Allah ka wulakanta shi. Allah ka taimake mu. Allah ka haɗa mu da masoyan mu na alkhairi. Allah ka kare mu da makiyan mu da masharrantan mu da maha'intan mu da fasikai da fajirai da azzalimai cikin al'umma. Allah ka tsare mu da su, ka kare mu da su. Allah ka sada mu da Annabi idan muka mutu. Allah kuma ka sa Annabi ya cece mu, rahamomin Annabi yadda ya dawo a rahmatan lil alamin. Allah ka sa mu cikin alamin da za su samu rahaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muna tawassuli da Annabi Muhammad, muna tawassuli da sallolinsa da azuminsa da ayyukansa da jihadinsa. Allah muna tawassuli da iyalinsa. Allah muna tawassuli da alqur'aninsa da ka saukar masa da ka. Allah muna tawassuli da Lauhul Mahfuz. Allah muna tawassuli da ɗakin Ka'aba. Allah muna tawassuli da ayyukan mu. Allah ka taimake mu, ka biya mana bukatun mu. Allah ba don halin mu ba. Allah ka buɗa mana, Allah ka iya mana. Ɗan kasuwan mu Allah ka albarkace su, Allah ka kara kasuwan su albarka, Allah ka kara rayuwar su albarka, Allah ka ninninka musu riba, Allah ka dura albarka cikin kasuwancin su. Wa'inda ba su da shi Allah ka ba su, marasa lafiyar su Allah, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mu masu lafiya Allah ka kara mana. Abinda da mu ci mu sha Allah ka sauwaka mana mu ci cikin sauƙi, mu sha cikin sauƙi. Kuma Allah ka ɗaura mu akan neman ilimi, mu nemi ilimi saboda kai, saboda annabinka, kuma mu zo mu fahimtar da ilimin saboda kai, saboda annabinka. Allah kar ka bari mu zame, Allah kar ka bari mu zame. Allah ka hore mana dukkan abin da ya gagare mu, dukkan abin da ya tsada a kanmu Allah ka sauwaka mana shi ya dawo mun fi ƙarfin sa, kar ka bari ya fi ƙarfin mu. Allah ya Ubangijin Allah, abinda ba za mu iya kare kanmu Allah ka kare mu da shi, abinda ba za mu iya ba kanmu ba Allah ka ba mu shi.
بجاه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك، قد دعونا كما أمرتنا فأجبنا كما أمرتنا، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا رب العالمين. بسم الله الذي لا يضر منه شيء ولا في السماء وهو بكل شيء عليم. بسم الله الذي لا يضر منه شيء ولا في السماء وهو بكل شيء عليم. Direbobinmu, matafiyanmu, Allah ka tsare su ka kare su da azzaliman kan hanya. Allah ka tsare su ka kare su da azzaliman kan hanya. Shugabanninmu, Allah ka ba mu shugabanni adilai, Allah ka ba su ikon mana adalci, mu ko Allah ka ba mu ikon musu addu'a. Allah ka su tausaya mana, Allah ka su tausaya mana, Allah ka ba mu sa'a, ka ba mu nima, Allah ka ba mu shugabanni adilai, kuma Allah ka samu cikin jagorori na wannan tafiya a gwamnati. Allah ka taimake mu, ka tallafa mana, Allah ka shige mana gaba. Allah dukkan burukan mu Allah ka kasan su. Allah mu ka fi mu sanin abin da mu muke so wa kanmu, abin da zai kasance alheri Allah ka haɗa mu da shi. Allah dukkan hanyar da za ta kasance alheri, duk tsadanta duk wahalanta, Allah ka sauwaka mana ita, kuma Allah ka samu bita. Duk ko abin da zai kawo mana cikas a cikin al'umma, cikin tafiyan mu, to ya ubangijin Allah duk saukin da Allah ka saka dawo ga abu mai tsada a gurin mu, Allah ka toshe ta albarkacin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Jibrila wa Mika'ila wa Israfila wa Azra'il, wa innan mala'iku manya manyan Allah, albarkacin su Allah ka taimake mu, Allah ka kare mu da bala'i da masifa da hau da tuntunu. Allah ka sauraye mu, ka sauwaka mana komai, Allah ka ba mu ikon komai, ka ba mu damar komai, ka ba mu ikon komai da komai. Allah ka taimake mu, Allah ka kare mu da dukkan wata fitina da dukkan wata bala'i. Allah ka sauwaka mana inda ake tashin hankali, masifu da suka yi yawa a doron duniya, Allah ka sauwaka mana. Inda ake da lafiya, Allah ka kare zaman lafiya, ka tabbatar da kalmar shahada a guri bijahi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ta gama recording ɗin.